Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutan al'ummar musulmi ta duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da matsayinsa, ina masa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barka da sallah. To insha Allahu rabbi yau ina ɗauke da wani sirri mai ƙarfi insha Allahu na jalabi da kawo arziki dai sosai a cikin rayuwa akan buƙatu na yau da kullum. Insha Allahu rabbi rayuwa in ta yi ƙunci ko kuma ana cikin wadata ana neman ƙari, tunda kogi ma bai ƙi daɗi ba. To da yardar Allah da amincewarsa, wannan sirrin idan mutum ya yi amfani da shi zai ji daɗinsa kuma zai ƙara yi wa Allah godiya da yardar Allah da amincewarsa. To shi sirrin ana rubuta shi, sannan kuma ana wuridinsa. Ana rubuta hatimin kamar yadda kuke gani, wannan shi ne hatimin. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad, kuma sirrin ayar ne da yardar Allah da amincewarsa. To insha Allahu rabbi yadda ake aiki, ana yin shi ne kamar rana irin ta yau. Za a rubuta kuma a sa'ar mushtari, awar farko kenan, kamar ƙarfe 6:30 da minti 7 ko ƙarfe 7 dai haka in Allah ya yarda. A rana irin ta yau kenan za a rubuta wannan murabba'in insha Allahu rabbi, shi ne hatimin na ita wannan aya. Sannan kuma za a zauna a yi miftahul amal, sannan a yi wuridinta, ita ayar dai ta ita ayar ta inna haza la rizquna ma lahu min nafad. To haka za a yi ta ƙafa 1446 insha Allah. Za a yi ta ne tsawon kwana 7, wasu kuma suna yin ta ma tsawon kwana 5. Na'am, wasu suna yin ta tsawon kwana 5, amma abin da aka so shi ne kwana 7 ɗin, kuma lissafin zai fi tashi yadda ya kamata. Domin idan ka yi 1446, to ƙarshe adadin zai baka 5784. To shi ne adadin nashi, cikakken adadi insha Allah. Ga addu'ar da za ka ringa yi, afuwan, a duk 100, a duk 100, ba duk dubu ba, a duk 100 wannan addu'a za ka ringa yi ƙafa ɗaya insha Allah. A fassararta a Hausa shi ne: Ya Allah, bisa haƙƙin wannan ayar mai daraja da rubutu mai albarka, ka yalwata mana kuma ka yalwata wa ma'abocin wannan aya da arziki mai albarka, kuma ka kawo masa arziki daga ko'ina da ko'ina tare da rahamarka da jin ƙanka, ya mai yawan jin ƙai da karamci. Ya Allah, kai ne mai iko akan komai, kuma Allah ka sa wannan roƙo ya ƙara zama nasara a gare ni da yawan albarka. To insha Allahu rabbi ko ka yi da yadda take a rubuce da Larabci ko ma ka yi da Hausa, hakan ya wadatar. Kar dai a manta, idan za a yi wannan aiki ana yin shi ne da daddare, kuma za a fara shi ranar Alhamis, awar mushtari za a yi rubutun da farko insha Allahu rabbi. Za a rubuta shi wannan hatimi in Allah ya yarda, sai a zauna a ringa yin wuridin da daddare. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya cika muradi, Allah ya taimaka. Da yardar Allah da amincewarsa, duk wanda ya yi riƙo da wannan aya, da yardar Allah ya yi wannan aiki, to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a ce mai ga wa'adi ba, amma zai sha mamaki a rayuwarsa yadda abubuwa za su zo masa da sauƙi. Abubuwa za su warware ba tare ma da ya ankara ba. Misali, kamar a ce mutum ne mara lafiya, yana ta jin jiki, yana fafutukar ya zai yi ya samu lafiya. To daga lokacin da ya ci karo da maganin da ya dace da shi, waraka ta fara zuwan mai, bai ma tsinkaye da yaushe ya fara jin sauƙi, sai dai kawai ya gane cewa kawai ya warke daga baya.
Amma ba tare da ya tsinkayo da lokaci da ya fara jin sauƙi, to da yardar Allah haka talauci zai kauce wa mutum, arziki zai zo mai kuma ta ko'ina da ko'ina, ta ko'ina da ko'ina. Allah ya kawo masu alkhairi masu albarka. Kar a manta da liking da sharing wa ‘'yan uwa da abokanan arziki da yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Wannan ababe da na faɗa su ne hadiyar wannan sirri ga wanda yake da buƙata yake son ya ɗauka. Ya yi wa Annabi salati, sannan ya sharing da ‘'yan uwa da abokanan arziki. In bai taɓa yi min subscribing ba, ya mana subscribing. Idan ya taɓa yi, to ya yi liking. Amma in sabon shigowa ne, to ya subscribing, ya yi liking, kuma ya sharing. Wannan shi ne hadiyar wannan aiki. Ma'assalam, ina gaishe da kowa da kowa.